أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, 27 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447. Yau ita ce ranar 15 ga watan 4, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a. Idan 'yan uwa ba mance ba, kafin tafiya hutun Ramadan mun tsaya ne akan darasi na 123 a cikin wannan littafi. Masu irin wannan shafi, muna shafi na 134 kenan. Allah cikin ikonsa ya ƙaddare mu da dawowa wannan darasi. Kamar yadda aka sani, idan aka ce darasi ana yin sani akan tarbiyya. To fa tarbiyya abin da take nufi kullum ɗauke mutum daga wani abu da yake so ko ya saba da shi, a ɗora shi akan abin da ya dace, ko da baya son shi kuma ko da bai saba da shi ba. Wanda wannan shine darasinmu ma na gaba wajen tarbiyyar halaye. To duk wannan bayanin zai fito a ciki. To mun samu kanmu a cikin wata tirka-tirka, dama dai ƙasar tamu a haka take tafiya. Kuma shi wannan darasin da muke yi, na sha faɗa muku cewa da darasin alwala da sallah kuka bani, duk da kun hutashe ni. A yi alwala, a yi sallah, tashi a ba da wuri. Amma matuƙar za a yi magana akan tarbiyya, to kullum za mu tashi ne ranmu a ɓace, an faɗa mana abin da ba mu son ji. Haka kuma karatun aƙida yake, kullum za mu tashi ne ranmu a ɓace. Wanda kaɗai ake yin karatun aƙida ya ji daɗi sai mai imani, sai mumini. Eh, mumini in aka yi karatun aƙida yana jin daɗi. Amma wanda imanin sama-sama ne, da an yi karatun aƙida zai riƙa jin wani irin yanayi. Haka nan in an yi karatun tarbiyya, musamman a taɓa waƙi'ul hal, musamman a taɓo me ake ciki yanzu. Ana ganewa? Kamar a ce current affairs, abin da yake gudanawa yanzu. Yanzu kowa ya sani, in dai akwai ɗigon imani a zuciyarka, a wayannan 'yan kwanakin kana cikin wata damuwa na abin da muka samu na wani tsinanne ko la'ananne da ya fito ya aibata manzon Allah, wanda hakan ya bar baya da ƙura, abubuwa sun taso. Illa abin da muke so musulmi su lura da shi, waɗannan abokan zamanmu suna yi ma wasu mutane na ƙasar waje ne aiki. Ana ganewa? Ana sa su ne su tunzuro rigima. Idan rigima ta tashi, waɗancan sai su samu ƙofar shigowa Najeriya. A yau wata nawa da kawo sojojin Amerika Najeriya? Me ya canja a tsaro? Hasali ma kashe mutanenmu gaba ya yi. Ko ba haka ba?
Ku riƙa lura, mumini shine wanda yake kula da abin da ke gudana a kewayensa. Mumini shine wanda yake mai da hankalinsa akan me ke gudanawa. Wai an kawo sojojin Amerika, har wata 2 babu abin da ya canja na tsaro, babu shi. Hasali ma kashe mutanenmu gaba ya yi. Kwanan nan mun ga yadda jirgin Najeriya ya je ya hallaka mana sama da ɗan adam 200. Ɗari nawa? 300. Wai amma saboda rashin tsoron Allah, hukumomi a Najeriya wai suna cewa wai 'yan ta'adda aka kai wa hari. Matan su ne 'yan ta'adda? Yara su ne 'yan ta'adda? Mutanen ƙauyuka su ne 'yan ta'adda? A ji tsoron Allah, a sani bayan gidan gwamnati akwai kabari. Bayan gidan gwamnati akwai kabari. Na ji gwamnoni da dama da suka yi wannan magana, ranar tashin alkiyama za ku maimaita. Za ku maimaita. Duk wanda ya buɗe baki ya ce 'yan ta'adda aka kashe, ranar lahira zai maimaita. To, kasuwa mutane mutuwa za su yi? Idan ka ce mutane, ka kulle kasuwar Garki, ina ka buɗe masu? Ka kulle kasuwar Garki, ina ka buɗe? Koko kana kai wa mutane abinci ne? Wannan magana ce na yaran naku, maganar 'yan sanda. Ko ba haka ba? Wai maganar banza kenan. Yawwa, kuma da can da mutane suka buɗe kasuwar suna cin kasuwar, duka nau'ukan jami'an tsaro ba su san da kasuwar ba sai yau. Wa'annan mutanen wai suna magana da mu, wai me kuka fi mu? Kuna ji kun yi boko, mu 'yan menene? Kuna ji me kuke da shi wanda ba mu da shi? Me kuka ɗauki al'umma? Yanzu a wannan gurin namu akwai masu PhD, akwai masu digiri, akwai masu ilimi daban-daban. Kawai don ba sa gwamna, shikenan ya nuna ba su da ilimi? Kawai don ba sa jami'an tsaro ya nuna ba su da ilimi? Gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Gwamnatin Najeriya ƙarya take yi. Da gangan aka kashe mana mutane musulmai a jihar Borno. Wallahi da Kirista aka kashe ba za su yadda ba. Wallahi ba za su yadda ba. Mu ma saboda lalacewa ce. Don haka wannan kuskuren da ake na jirgin sama ba inda yake faruwa sai arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ma daidai inda musulmi suke nan kaɗai yake faruwa. Don haka mu abin da za mu ce, waɗanda suka yi wannan aiki, ya Allah ka san su, Allah ka haɗa su da bala'i. Duk wanda yake da hannu wajen hallaka al'ummanmu, Allah ka yi mai kisa irin na Adawa. Duk wanda yake da hannu wurin kashe al'ummanmu, Allah ya masa kisa irin na Samudawa. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ji daɗi ma abin da aka yi wa al'ummanmu, Allah ya wulaƙanta shi. Haka za mu riƙa yi, wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ka ji wata ƙarya da maganar banza, wai mutanen 'yan ta'adda ne. Bayan Allah kun sace kuɗinsu, sun haƙura sun ƙyale ku, suna cin 'yar kasuwa su ci abinci, kun zo kun kashe su, lahiran ma sun tafi kuna bin su da ƙarya. Wanda irin bala'i ne wannan? To sai kuma gashi wani ya zo, shi kuma an aiko shi, je ka zagi annabinsu saboda fada ya tashi. Ƙwarai kuwa, a wannan gaba ina so mu fahimci wani abu. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi manzon Allah, a babi na adalci, domin mu Allah ya umarce mu da yin me? Da yin adalci. Ba dukkan Kirista ba ne suka zagi annabinmu. Sannan wanda ya wannan zagin, to ba ya yi ba ne da yawun Kirista, ya yi ne da yawun kansa shi. Kuma daga cikin ahalul kitabin Kirista an samu waɗanda ke fitowa suna masa martani, suna nuna rashin kyautawarsa, kamar dai yadda Allah ya gaya mana cewa a cikin ahalul kitabi akwai waɗanda suke tsaye akan adalci, kuma shi suke yin hukunci da shi. To waɗannan Kiristoci waɗanda ba su zagi annabinmu ba, ba su cutar da mu ba, ba su aibata mana addini ba ko littafinmu ba, ba mu da matsala da su, kuma muna zaune da su lafiya. Amma waɗanda suka goya masa baya, ko a cikin Kirista ko a cikin Musulmi, waɗannan su muke magana a kansu. Jama'a, mun gane? Da wannan za mu je misali na gaba. Ɗaya daga cikin malamai Wanda lalura ta sa sai mun kira shi. Abin da ya sa muke ce masa malam, ba za mu cire masa rigar da Allah ya sa masa ba, sai in shi ya cire wa kansa. Akwai ɗan uwa Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid, wasu na mai laƙabi cewa ɗan daɗi arna ko wakilin arna. To ni na fi ganin sa a matsayin lauyan arna. Ni a wurina ya fi kusa da lauyan arna. Wannan maganar ban taɓa jin wanda ya rashin adalci ba akan wannan maganar da aka yi ta zagin manzon Allah. Ban taɓa jin wanda ya yi magana ba adalci cikinta ba irin Malam Nura Khalid. Cewa ya matuƙar musulmi ba mu daina zagin addininsu ba, ba za su daina zagin addininmu ba. Kenan wani musulmi ne ya zago Annabi Isa? Haka magana take? Abinda suke fakewa da shi, wani matashi Aminu J Town, wannan matar da aka nuno rungume da ɗanta tana kukan an kashe mata ɗaren da aka kai hari Filato, duk kun sani. Sai yake cewa yadda take jin zafi an kashe mata ɗa, mu ma in an kashe mu haka muke jin zafi. Wannan maganar da shi Aminu J Town ya faɗa kuskure ce, duk da gaskiya ce, amma ba a gaya ma uwa da aka kashe wa ɗa, ba a gaya mata haka. Ana ganewa? Kuma mu musulmi ne, ba ɗaya muke da su ba, bai kamata ya faɗa ka ba. Amma kuma a zo a yi amfani da wannan maganar da ba ta da alaƙa da Annabi. Ina Annabi ya shigo a nan? Muna ganewa? Dama dai ana so a zagi annabin. Kuma wannan arnan da ya zagi Annabi ya saba, ku je shafinsa ku gani, ba ya da aiki sai zagin manzon Allah, sai zagin musulunci da zagin Alkur'ani. Don haka maganganun Malam Nura Khalid babu adalci ciki ko ɗaya, hasali ma babu daidaito, babu wata magana ta ilimi a wurin face tsantsagwaron son zuciya da neman daɗaɗawa arna. Bai yiwuwa a ce mu aka buga kuma mu za ka ɗora wa laifi. A Najeriya babu inda musulmi ke tsokanan kafirai, babu gurin, wallahi babu, in dai kai adili ne ka san haka. To wannan magana ta shi ɗan uwa Malam Nura Khalid muna dai tur da ita, kuma muna roƙon Allah shirye da shi, don maganarsa babu hankali ciki ko ɗaya. A wannan gaba nake so in taɓo ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa, yawwa, masu kiran kansu Muhammadawa, ko ba gaba? An taɓa mutuncin Annabi Muhammad, ina kuke? Eh, har yanzu ban ji wani kataɓus ba, wata magana da na ji daga ɓangaren 'yan ɗariƙu babu, shiru kace ji. Waɗanda suke cikin dagar su ne dai ahalus sunna, 'yan izala su ke cikin dagar, amma waɗancan bakinsu shiru. Amma in an yi magana ku ce ku ne Muhammadawa. A ina? Mu ne Muhammadawa na gaskiya. Yawwa, wato shi Allah haka yake lamarinsa, sai ya kawo wani dalili da za a gane waye na Allah, waye na manzon Allah. Kuma wannan fada bai shafi 'yan izala kaɗai ba, duk wanda yake ikirarin shi musulmi ne wannan faɗan ya shafe shi. Kuma wallahi wannan abin in ba mu tsaya mun yi maganinsa ba, babu da za a daina, ba za a daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Wasu ma saboda rashin adalci hoton Sheikh Lawal Triumph suke haɗawa tare da wannan kafirin. Ka duba ka gani, shi fa Sheikh Lawal Triumph an yi wa Annabi ƙarya ne yake ƙoƙarin kore ƙaryar. Kuma wannan magana a fili take, kuma duk wanda yake adili ya san haka. Amma ku ɗauko hoton wanda ya zagi Annabi ƙarara, mafi munin zagi. Wannan mutum fa wata rana abin da ya faɗa cewa ya mai the most disgrace mutum a duniya. Ka duba irin wannan kalma, haka ya faɗa. In ba lalura karatu ba, wa zai yadda a ji haka ma bakinsa? Haka ya faɗa. Allah ya gyara zuciyarmu. A wannan gaba za mu sake kira ga lauyoyinmu na musulmi, ina kuke? Mun ji lauyoyin musulmi shiru, ko lauyoyin 'yan siyasa ne ku? Ina lauyoyi na musulmi? Wane mataki kuka ɗauka? Ina ƙungiyoyin musulmi, ƙungiya daban-daban? In na ce ƙungiyoyi, Izalar Kaduna, Izalar Jos, Ɗariƙa, Fitiyanu, Ƙadiriya, kowa, ina kuke?
A nan ne ya kamata kowa ya fito ya nuna shi ma masoyin manzan Allah. Haka ya kamata. To amma ina, shiru kake ji. Abin da ya kamata a yi na ɗaukan mataki, mu dai ba mu ga alamun shi ba. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. A nan za ka sake tambaya, ina 'yan siyasanmu na musulmi? Wani ɗan majalisa ya tashi a majalisa ya tada ƙayar baya akan an ci mutuncin manzon Allah? Sai an jima ka zo ka ce mana kai ɗan uwanmu ne, kai namu ne. A ina ka zama namu? A ina ka zama ɗan uwanmu? Matsalan nan jama'a ba wasa bace. Lauyoyinmu sun yi shiru, ƙungiyoyin addini sun yi shiru, 'yan siyasa sun yi shiru. Wallahi ya kamata a ce yanzu Najeriya ta tsaya cak, sai an ga inda wannan magana ta kai ƙarshe. Lokaci ya yi da za a ce Najeriya ta tsaya cak, ba gaba ba baya. Me ya tsaye da Najeriya? An taɓo Annabi Muhammad, wanda shi ne ɗa da mace ba ta taɓa haihuwa irinsa ba, kuma ba za ta haifa ba, wanda yake da mabiya sama da biliyan 2 a duniya. Kaso 80% na 'yan Najeriya musulmai ne mabiya manzan Allah. Da su ne kaso 80, za mu zauna lafiya ne? Amma Allah ya sa mu da muke kaso 80 a Najeriya, a zo a ƙirga, a yi kirge ka gani, mu ne muke aure, muke hayayyafa, muke da yawa. Amma a ce mu ne za a fito a ci mutuncin annabinmu, kuma maganar ta tafi haka nan, wannan lamari ya bani mamaki wallahi, ban taba zaton haka ba. Sai kuma idan mu mun yi wa'azi, mun faɗi abin da yake addini, sai wasu masu babbaƙon kaya su ce wai malami ya zo, suna gayyata shi. Sai ka faɗa mana uwar da za ka yi wa malamin in ya zo. Ga mai laifi ƙarara, har yau ko 'yan sanda ko DSS babu inda aka gayyaci wannan arnan ya zo ya ba da bahasi me ya kai shi zagin annabin musulmi. Ko ba haka ba? Har yau ba inda muka ji an gayyace shi, bare mu sa ran za a hukunta shi, babu. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka muna fata za a ɗauki mataki, kuma muna fata za a kiyaye, za a yi abin da ya dace. Mun tsaya gaba ta 9, mun fara karatu lokaci ya riske mu. Wa mimma ya tarabba bihi al-imanu, yana daga cikin abin da yake imani yake ƙaruwa a cikin zuciyar bawa, al-musharakatu fi da'wati ila dinir Rahman. Mutum ya shiga a yi da'awa da shi. E baya kaɗan na koma abin da a education kuke ce ma previous lesson. Ba kuke faɗa ba wanda ya karanta education. Yawa, ƙa'ida ce idan za ka yi karatu yau sai ka taɓo abin da aka yi baya don ɗan ƙara ƙwaƙwalwa ta ɗan sai a ɗora. To da yake mu 'yan education ɗin ne, a yi haƙuri. Don haka wa mimma ya tarabba bihi al-imanu, yana daga cikin abin da imani ke haɓaka a cikin zukata, al-musharakatu fi da'wati ila dinir Rahman. Mutum ya ba da tasa gudunmuwa a yi kira zuwa ga addinin Allah. Ka ba da iliminka a wurin da'awa, ka ba da duk wani abin da ka mallaka, dukiyarka, iliminka, lokacinka, da duk abin da Allah ya baka. Wa qad samma Allahu azza wa jalla wahyahu ruhan wa sammahu nuran. A cikin Alqur'ani Allah ya kira wahayinsa a matsayin ruhi, Allah ya kira wannan wahayi nasa a matsayin haske. Allah ya kira wahayi, Alƙur'ani kenan, cewa wahayi haske ne. Allah ya kira shi haka nan. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukaki yake cewa, wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Haka nan muka yi maka wahayi na ruhi daga wurinmu. Me ake nufi da ruhi a nan? Ai wahayan min amrina, wahayi daga cikin al'amarinmu na wannan littafi da muka baka, ya kai Annabi Muhammad. Sai Allah ta'ala ya ce, ma kunta tadari mal kitabu. Kafin mu baka wannan wahayi, kai ma baka san menene littafi ba. In ba Qur'ani ya faɗi wannan ba, to sai a wayi gari wayancan suna mana inkari. Kaga Allah ne ya ce ma kunta, kuma da annabi ake, ma kunta tadari mal kitabu.
Kafin zuwan wahayi baka san menene littafi ba, baka san menene alqur'ani ba, baka sani ba. Walakin ja'alnahu nuran, mun sanya wannan littafi ya zama haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa da shi waɗanda muka so cikin bayinmu. Ba kowa ne zai shirye da alƙur'ani ba, kuma koda cikin musulmin ne. Muna ganewa? Koda cikin musulmi ba kowa ba ne alƙur'ani zai zama masa shirya, ba kowa ba ne. Ma kunta tadari mal kitabu, baka san menene littafi ba, walal imanu, baka san menene imani ba. Sai Allah ce walakin ja'alnahu nuran, mun sanya shi a matsayin haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muna shiryawa a cikin bayinmu wanda muka so mu shiryar da shi. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai ɗin nan kana shiryawa zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa yake wannan aikin? Shine Annabi Muhammad. Wace irin shiryawa? Domin shiriya ta kasu gida biyu: akwai hidayatul tawfiq, akwai kuma hidayatul bayan. Hidayatul bayan, shiryawa ta bayani, shine a samu wani malami ko wani mai karantarwa ya yi ma bayani ka gane ka gamsu. Ana ganewa? Shi ake kira hidayatul bayan, shiryawa ta bayani, a yi ma bayani ka gane. Akwai kuma hidayatul tawfiq, akwai shiryawa ta gamdakatar, Allah ya datar da kai ka amsa, ka yadda ka karɓa, kamar yadda ya faru da Abu Talib. Kaga Abu Talib, Annabi ya masa bayani kuma ya gane, amma Allah bai bashi hidayatu tawfiqi ba. Ana ganewa? Dan haka ma yawa Annabi wani waƙe a ciki yake cewa walaqad sadaqta qablu wa kunta aminan. Tun dama sani na da kai, kai mai gaskiya ne kuma kai amintacce ne. Ya yabi manzon Allah, ya gaya wa manzon Allah matsayinsa, amma kuma bai faɗi wannan kalmar da Annabi yake so ya faɗa ba. Don haka ya koma ga Allah matsayin wanda ba musulmi ba, saboda Allah bai datar da shi ba. Domin Allah ta'ala yana cewa innaka la tahdi man ahbabta, lallai baka shiryar da wanda ka so, ya kai Annabi Muhammad, walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi yake shiryar da wanda ya so ya shirye da shi. Wace irin shiryarwa? Hidayatu tawfiqi wal qabul, Allah ya shiryar da mutum ya karɓa. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa idan ka kalli wannan aya, ana gaya wa Annabi lokacin kafin a aiko shi, ma kunta tadari mal kitabu. Ana ganewa? Baka san littafi ba, baka san menene imani ba. Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah ya sanar da kai abin da da baka san shi ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah gare ka, ya kai Annabi Muhammad, tana da girma. Amma muna gane wannan? Don haka nan wani zaka ga ana ta kira zuwa ga sunna shekaru, amma har yau bai gane ba, yana faɗa da abin. Wasu kuma Allah ya taimake su, lokaci ɗaya sun fahimci sunna. Wani ya zo garin nan ba ahalus sunna ba ne shi, amma yanzu ahalus sunna ne, da shi muke harkoki na addini. Allah ya datar da shi, ya fahimci me? Ya fahimci sunna. Idan ka je ƙauyuka, zaka ga wasu mutane Allah ya datar da su, sun fahimci sunnar Manzon Allah. Idan kana tafiya, abin da zai baka mamaki, ko nan hanya Abuja, sai ka ga ƙauyukan da ke kan hanya, mace da hijabi da niƙabi. An gane ai? Hatta cikin ahalus sunna an yi lokacin da mutane ke faɗa da mu akan niƙabi. Ni dai na san lokacin da unguwar da nake, a iya sani na, matata kada yake sa niƙabi, kuma in ta sa niƙabin abin kallo ne, abin tsokana. Kuma abin da zai baka mamaki, daga gidan ɗariƙa na ɗauko ta. Ana ganewa? Yawwa. Kuma Allah ya taimake ni, don taimakon Allah ne, ba rigima ba, haka nan ta karɓa abin nan ta ci gaba da yi.
To yau an wayi gari 'yar ƙaramar yarinya ma da niƙabi. 'Yar ƙaramar yarinya za a ganta da me? Da niƙabi. Idan yanzu ka tafi ƙauyukan Kano, sai ka je ka ga Ahlus Sunna sun yi ƙarfi, mata da niƙabi. Ka je ƙauyukan jihar Kaduna, ka je ƙauyuka na sauran jihohin Arewa, ƙauye ne amma mata da hijabi da niƙabi. Kai, yau an wayi gari matsi ya kai matsi, matan 'yan ɗariƙa sun koma sa hijabi. Ko ba haka ba? Yauwa, da gyale suke sawa, su ma sun sani, kawai sai dai rinto. Amma gaskiya Ahlus Sunna su suka kawo sanya hijabi. Wannan dai ɗinkakken hijabi haka, to zuwan Izala ne ya zo aka fara sa shi. Duk wanda yake da shekaru ƙasar nan ya san haka, sai dai idan rinto zai yi. Shi ko ɗan rinto rana ma yana iya cewa bata fito ba. A to ba rinto ba ne? Ko ba haka ba? Ɗan rinto da yayi wannan ba ruwanka. To kaji abubuwan dai na gaskiya suna nan suna bayyana kuma suna yin ƙarfi. Kuma Allah yana shiryar da wanda ya so a hankali, al'umma tana ganewa. Shi yasa ake so a da'awa ku samar da ilimi na da'awa, ku samu fiqhud da'awa. Ana gane wannan? Ya za a yi ku kira mutane zuwa ga addini? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'adhu dan Jabal Yaman, sai ya ce abin da za ka kira su a kai na farko, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Idan sun karɓa, sun yadda suna yi, ka ba su labari Allah ya farlanta musu sallah biyar fil yawmi wal laila, a cikin dare da yini. Sallar dare ita ce wadda ake yi da magariba da isha'i. Sallar yini daga asuba abin da ya sako ƙasa. Ka ba su labarin sallah biyar. In sun karɓa, ka ba su labarin zakka, za a karɓa daga mawadatansu a raba wa talakawansu, ba nan za a ɗauko a kawo lalle lalle ba. An gane wannan? Kaga yanzu an bi da'awa marhala marhala. Inda daga zuwa aka ce da kaje ka ce su kawo kuɗi, yaya? To sai aka bi mataki mataki. Kenan da'awa tana da matakai da ake bi mata domin ganin al'umma sun gane. A wata ayar Allah ta'ala ya ce, awa man kana mayitan, shin wanda yake matacce, kafiri kenan, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi, muka bashi musulunci, waja'alna lahu nuran yamshi bihi, muka sanya masa haske wanda yake yawo da wannan hasken finnasi, cikin mutane. Ana ganewa? Wannan musuluncin in Allah ya baka shi, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Eh, akwai wanda Allah bai bashi musulunci ba. Idan ka ga wani yana wahala, sai ka ce alhamdulillah. Na san kuna gani a midiya, wani ya kwanta saniya tana taka shi. Eh, ko yawwa, shugaban ƙasan Indiya na yanzu, idan ya ga ana yanka saniya kuka yake, wai ana yanka Allah. Ka ga mutum kamar mai hankali. Eh, kowa bai yadda a yanka shi ba sai Allah. Kaga babu hankali. To amma Allah ne bai shiryar da shi ba. Kuma tunda ake ba a taɓa yin mutum maƙiyin musulunci kamar sa ba. Idan Allah ya tashi ba mutum shiriya, zai ba shi. Shi yasa Allah ya ce, kaga wanda yake matacce, kana mayyitan fa ahyaynahu, muka rayar da shi da hasken musulunci, da hasken imani, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske na imani, haske na musulunci, yamshi bihi fin nas, yana yawo da hasken cikin mutane. Sai Allah ya ce, kaman masaluhu fi zulumat, yana yin daidai da wanda yake cikin duhu, duhun kafirci, wanda laysa bi kharijin minha, ba zai samu ko dama ya fita a ciki ba. Suna zama ɗaya? Kuma da wannan zaka gane duk yadda al'amura suka lalace, malamai suna nan da darajar su ta malamai. An gane ai? Yawwa, duk yadda al'amura suka lalace, malamai suna nan da darajar su ta malinta. Ka san yanzu an ɗauko kwangilan zubar da mutuncin malamai.
Yanzu an riga an gama da 'yan siyasa, mutunci ya zube. Dattawa an zubar da mutuncinsu, ba mai iya magana, yanzu za a ci mutuncinsa. An koma kan sarakuna, an tabbatar mutuncin sarakuna ya me? Ya zube. Ko su yi shiru ko a ci mutuncin sa, kwance musu rawani. To yanzu waye rage yana da kima cikin mutane? Malamai. To sai a wayi gari yau yaro ƙarami sai ya ɗauko malami ya kafe ya ci mutuncinsa. Kai kuma kana jin daɗi, ai malamin ɗariƙa ake cin mutunci. A'a, shi ma yaron gidan ɗariƙa gobe zai kafa malamin Izala ya ci mutuncinsa. Wannan ba daidai ba ne kwata-kwata. Malinta kawai malinta ce. In ya so in an gyara wannan tsakaninku ku malaman ku yi, amma ba jahilan cikinku ba. Yawwa, wannan ka sai an gyara, ba tarbiyya ba ne. Sai an gyara, ba daidai ba ne. Yawwa, kowa ya san abin da yake yi, kuma kowa ya san waye tsaran yinsa, waye dace ya yi magana da shi. A hankali a hankali ana zubar da mutuncin malamai. To kaji, 'yan fim su je wajen gwamna su kai nasu koke su dawo lafiya. 'Yan dambe ma su je, 'yan kaza ma su je, 'yan daudu ma su je. In malamai suka je faɗar matsala al'umma, sai a ce sun je me? Sun je maula. Sun dawo masallaci sun zauna sun ci gaba da karantarwa, an ce ana zalunci, sun yi shiru. Ban san ko kun ci magana ba. Wai ana zalunci, malamai sun yi shiru. To sun je sun yi magana, kuma kun ce sun je maula. Ya kuke so a yi? Al'ummanmu kana mata yaƙi tana yaƙar ka, ko ba gaba? Kana wa al'ummar yaƙi tana yaƙar ka. Eh, a satin nan wasu mutane suka zauna jugun-jugun, sun zauna ne ba inda za su, bi ma'ana ruwa ya ƙare wa ɗan kada, ina ma za su fita neman babu. Ga su nan kuma a ciki mai digiri ne, mai kaza ne, ƙasa ta mutu, ba aikin yi, al'amura sun lalace a ƙasa. Sai wani ya ce, aiko malam, kaga kana cikin waɗanda kuke ta cewa kada mu yi lokacin da muke ta gulmarka. Na ce yanzu wancan ya wuce, yanzu muna babin kaddara ne, duk ku aje wancan, yanzu muna babin kaddara. Allah ya kaddara mu da ku sai mun ji jiki, ko ba haka ba? Babin kaddara ake yanzu. Me al'asaf na abin da ya wuce ba zai amfani ba. Me tunaninmu dan gobe shi ya kamata mu yi, ko ba haka ba? Ɗazun nan duk wanda yake duba shafi na, ɗaya daga cikin masu mulki yana tafiya da mota ta kai guda 150. A duk kun gani a shafin in dai ka bi. Saboda Allah, ba motar ƙasa da miliyan 30 ciki. Mota ta kai guda 150. Don Allah ka duba. Yanzu wannan akwai tunanin talaka ciki? Mota fa, banda mashin mashin, duk wata mota fa za a sa mata mai. Akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa da ya lissafa man da za su sha a wata, za su sha mai na wajen miliyan 480. In dai dukansu za a sa musu mai, kuma za a yi tafiya kaza da su a wata guda, za su sha mai ya kai na miliyan 480, kusan miliyan 500, rabin biliyan. Wannan kuɗin bai isa ya ƙaramin asibiti ba? To na me? Amma ita wannan al'umman matsalarta shine, yau da za ka ce wa al'umman nan, duk wanda ya zo masallaci ya same ku da sunan ku zaɓe shi, ku saurare shi, in ya raba muku wani abu ku karɓa, ko ba haka ba? In kun zo zaɓe ku fanɗare. To ita wannan al'umma ba za ta gane ba. A'a, da wuya tukuna, ai wuyar da saura, ina gani nake da saura. Kada ku yi gidadanci. Idan wani ya ce gobe zai zo masallacin Garki, kowa ya gonda bakin shi, Allah ya kawo shi, ya zo ya same mu, mu ɗan rage asara.
Wannan ita ce fatawar Sheikh Jafar. Ko ba haka ba? Ya zo, barka da zuwa, sannu, yawwa. To, mulki na Allah ne, Allah ya sa a dace. Ai ba shi kace Allah ya sa, ce Allah ya sa a dace. Ko ba haka ba? Sai ka batta haka nan. Me ya zo da shi, ya ɗan fito da shi ya baku. To amma al'umma tana wayewa ne? Tana ganewa? Ta ma san ciwon kanta ne? A cewa za su a jefe shi, ya za ka jefi mutum ya zo rage ma asara? Ai ka ba shi shimfiɗa, nemo kujera ka ba shi ya zauna da ruwan sanyi, ya rago ba abin da zai rago, sauran ku haɗu a lahira. Tun da yanzu komi yana hannunsu, ko ba haka ba? Komi yana hannunsu. Waɗanda ba mu ba, cikin dare ake zuwa a samu shugabanninsu, a yi musu abin da za a taimaki al'ummarsu, ba ka jin an yi wani abu ko wani abu ya fita. Amma mu ba haka ba ne, Allah ya jarabce mu, ba haka muke ba. Eh, wani burkuce muke kawai, babu kan gado. Sai wani ce, Allah shiga ta mala, yanzu wannan ba yaudara ba ce? A'a, yaudara? Haba mala, haba mala. Sai ka ce ana tsarin musulunci. Tsarin me ake ciki? Demokaradiyya. Kuɗin da ya kawo na baban shi ne? Na uwar shi ne? Na wane ne? Al'umma ce ya tattara arzikinta ya sa aljihunsa. Yanzu sai Allah ya kawo wata buƙata, kasuwar buƙata ta tsaya, sai a rage asara. Jama'a, muna gane wannan? Akwai abin da ya faru da wani ɗan majalisa nan, na taɓa gaya mana. Kullum malamai yake zuwa suna mai addu'a har ya zama ɗan majalisa. Allah ya sa ya ci zaɓe. Shekara 2 malaman nan ba su sake ganinsa ba, sai dai su ji labarin ya wuce. Ran nan sai aka taso shi gaba, ana so a ƙwace kujera a kotu. Yanzu lokacin buƙata addu'a ya zo ko, sai ya dawo wajen malaman nan. Da yake Allah ya sa wayayyu ne, suka ce, "Ranka daɗe, barka da zuwa, kwana biyu, a to alhamdulillah, barka da zuwa." Ya ce yana so a mai addu'a. Suka ce kullum za a sauke Ƙur'ani, da haka za a yanka raguna biyu, ɗaya a soya shi, ɗaya kuma a yi farfesu, a kawo malamai su ci, a yi sadaka, sannan a sauke Ƙur'ani, kuma kaza za a riƙa biya. Sai da aka fi wata 2 ana haka, kaga an ɗan rage ragon da yake ci, su ma Allah ya kawo mai. Kuma aka je gaban ya faɗi, aka ƙwace kujerar. A ƙwarai kuwa. To za su yi mai aman ragon ne? Shi da ya ci na farko shekara 2 cikin kuɗin uwar shi ne ko na uban shi? Ba kuɗin al'umma ba ne? Ya kamata ku waye, ku san me kuke ciki. Allah ya sa ana fahimta. Eh, aiki ya kama mu. Eh, al'ummar da sai ka yi dalla-dalla, kamata yi ba sai wata magana ba sai mun yi ta ba. Yawa, ba sai mun yi ta ba, kowa ya san abin da yake ciki. Ka duba yadda al'umma ke fama da bakin talauci. Kai da kaga al'ummar mu ka san ta shiga uku. Kaji wani ya je gidan mai ana zuba masa mai a Golf, ya ga an zuba 60,000 ta shige, an zuba 70 ta wuce, an tafi 80, ya ce a tsaya haka nan Golf. Allah ya kawo mana sauƙi. So da haka yan uwa, malamai suna nan da darajar su, kada a riƙa zagayowa ana amfani da ku wajen cin mutuncin malamanku. Ana ganewa? Mun san akwai malaman da suke kurakurai, mun sani, amma wannan kuskuren ba ƙofa bace ta a ci mutuncinsa. Na sha ganin wasu ƴan uwa suna taɓa wasu malamai da mutuncinsu, ba daidai ba ne. Ana ganewa ko? Sai ka kau da kai, shine abin da ya kamata. Akwai malaman da abin da suke yi ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma me ya amfanin da za mu samu in muka yi ta terere a kansu a matsayinsu na shugabanni iyaye? Idan da hali a tura wani delegate ya je musu nasiha, da gaba ta mana abin da kuke fitowa kuna faɗa ɗin nan fa yana zubar da mutuncinku, yana zubar da mutuncin addini. Akwai wanda in ya zo ya gaya mai, ya dai san bai cewa yaro ya mai rashin kunya, dan ba yaro ba ne yanzu, kuma bai cewa jahili, ya san ba jahilin ba ne. Jama'a, muna ganewa? Amma kai da kake yaro, to za abin da za a ce yaro yayi wa babba mai. Na san kun fahimta.
Fadda'i ila Allah azza wa jalla, ko na tsallake? Akwai aya guda. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan Allah da manzo suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da zukatanku. Fadda'i ila Allah azza wa jalla, mutumin da yake mai da'awa, mai kira zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, yuhyi quluban nasi, yana rayar da zukatan mutane ne bi shar'illahi ta'ala, da shari'ar Allah ko fa yuhyi Allahu qalbahu bil imani, sai shi kuma Allah ya rayar da zuciyarsa da imani, wa mahabbatar rahmani, da kuma soyayya Allah. Shi yana rayar da zukatan mutane, shi kuma Allah yana rayar da zuciyarsa. A irin wannan gaba nake gaya wa malaman islamiyya waɗanda ake ba ku 10,000, malaman islamiyya da ake ba ku 10,000 zuwa 15,000, duk mun sani, musamman a unguwanni, ƙauyuka, albashin kenan 10,000, 15, 20, 25, 30. Wallahi malaman islamiyya ku sani, aikin nan naku abin da yake buƙata kawai guda ɗaya shine gyaran zuciya, al-ikhlas. Allah ta'ala ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Eh, ba ma tozartar da ladan wanda ya kyauta aiki. Wannan aikin da kake na karantar da Qur'ani, ba iyayen yaran kake wa aiki ba, Allah kake mawa, kuma Allah shi zai biya ka. Ka koyar a islamiyya shekara 15 baka samu komi ba, idan Allah ya tashi biyan ka ta wata hanya sai ya buɗa maka ta inda kake zato da inda baka tsammani. Ga inda kai aikin can, amma ga inda Allah ya biyan can. Nawa ya faru? Eh, ni tun da na tashi ina ga mutane ban san komi ba sai koyarwar islamiyya da kasuwa. Koyarwar islamiyya tun ina ibtida'iyya aji 4 aka bani aji. Kawai abin da nake buƙata a maimaita karatu sau ɗaya, sai kawai a ce mun in tafi ajin ƙanana. Har na zo aka yaye ni aka ban aji dindindin. Na shekara 3 ba wanda ya taɓa bani ko kwabo. Ran da aka fara bani kuɗi mamaki nake, yau an ban kuɗi. Amma yara yanzu ko ɗalibanka baka isa da su ba, ka ce yaro ya koyar a shekara ɗaya, ai za ka fara ganin kumbure-kumbure da juye-juye, yaro ya sa hannu a aljihu yana maka yin juye-juye. Wannan aikin shi muka yi ta yi ƙauye bayan ƙauye, unguwa bayan unguwa, wuri bayan wuri, islamiyya bayan islamiyya. Yanzu ni da nake magana da kai, na isa in ce ba alƙur'ani ya kai ni duk inda na je ba? Na isa in faɗa? In ma na faɗa, al'umma za ta yadda? Menene alƙur'anin nan bai mana ba? Menene shi? Ina tuna wasiyar da mahaifina ya mun, ya ce ka zauna ka riƙe wannan alƙur'ani, duk abin da Allah yake waɗa a wannan duniya zai yi maka, sannan a lahira zai maka abin da za ka yi mamaki. Ni ma ban san iya abin da zai maka ba. Wallahi abin nan ya zauna man a zuciya, kuma tabbas ni dai na ga wannan nan duniya, sai dai fata in gani a lahira. Da wannan nake kira ga 'yan uwana malaman islamiyya, mu yi haƙuri, wannan koyarwa mu yi ta domin Allah. Ko da ₦100,000 ake baka a yau, wallahi ba ta riƙe ka. A nan Garki a baka 100,000 a wata, to a shayin safe sai ta ƙare. Shayin safe kullum ka karya, to nawa ne zai rage? In dai karin za ka yi da gaske, nawa zai rage? Ba ta riƙe ka, ba ta yi maka komi. Amma Allah da kake wa aiki da ya ce inna la nudi wa ajra man ahsana amala, ba dai Allah ya gaya maka haka ba? To ka ci gaba da yi kawai. Aikin Allah bai lalata shi, bai tozartar da shi, sai ka ga amfaninsa. Ka yi ƙoƙari ka mai da wasu yara su zama malamai, kamar yadda wasu suka yi haƙuri suka mai da kai malami. Jama'a muna gane wannan? Malaman islamiyya, ku nemi wasu sana'u kuna yi a gefe, kiwon kaji, kiwon kifi, don ku ƙarfafi da'awarku, amma ku daina barin islamiyya. In dai don iyayen yara ba za su biya ku ba, don ba su san daraja abun ba, da yawa ba su yi karatun addini ba. Wani ma wawa ne, Kana koyar da ɗansa yana faɗa da kai saboda sakarai ne. To ana biya wa sakarai ne? A ba sai ka ƙyale shi ba. Yawwa, ƙaton wawa ne kawai. To kaji yana zagin malaman addini, yana cin mutuncinsu. Kai malam, mun sha fama. Kaji wani ya zo yana haki wai an bigi ɗansa, shi ga wanda iya haihuwa. To mu ka gaya mana haihuwa? A wai mutum ya zo yana haki wai an bugi ɗansa. A'a, dukan ma ba azaba ba ne. A baka mutum ka mai bulala 10 ka ga yadda hannunka zai. Mahaukaci ne kai za ka kama dukan mutum babu dalili haka kawai? Taɓuwa kai? In ka ga malami ya kai ga yayi duka, ai ɗaurowa ta yi. Akwai yaron da sai ka ɗan taɓa shi makarantar ta ɗore, ko ba gane ba? Sai ka ɗan feffaɗa mai bulala sai a ɗore shi, haka yake. Wani kuma tsawa yake buƙata. Yara kala kala ne, yara kala kala ne. A nan garin Abuja na karantar da yara 'yan gida ɗaya su huɗu. Waɗannan yaran, malam, yadda ka san babansu zuwa ya zaɓa. Tun da nake da su ba su taɓa yin latti ba a Islamiyya, tun suna ƙanana har suka gama. Yaran da yawa ma sun shiga university a hannuna. Ba su taɓa yin latti ba a aji, ba su taɓa yin laifin da za ka ce bari ba, bare ka duke su. Su haka suke, in suka zauna abin da ka ba su shi za su yi, su tsaya haka lafiya lafiya. To saboda mahaukaci ne malami sai ya kama fyaɗar su. Amma akwai yaron da da tsalle zai shigo ajin ya tokari wancan, ya tokari wancan. Kai malamin islam, mu da muke islamiyya mu muka san wannan. Dole ka ce kai zauna, in bai ji ba kaɗan taske shi sai ya zauna. Yawwa, ka zo islamiyyar mana a wuni tare ka ga abin da ake yi. Eh, yawwa. Wata hajiya ta zo tana zage-zage a islamiyya. Ya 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 ya. Malamai ce kai kai kai, malamai kuwa ku ƙyale ta, a ci gaba da karanta Alkur'ani. Ta yi ihu, ta yi hola, ta yi, ta yi, ta gaba wanda ya kula ta, sai ta juya ta tafi. To ba hajiya ba, ko makawu ya ce ke da ke eh ni za a yi da haka. Malamai islamiyya, ku yi haƙuri, Allah shi kaɗai zai biya ku. Makarantar boko akwai kayan aiki, islamiyya ba kayan aiki. Can gwamnati ta yarda da boko amma ba ta yarda da islamiyya ba. Kuma islamiyya ke ba da tarbiyya, cikakkar tarbiyya. Amma duk da haka mutane da yawa duk ba su san wannan ba. Ku kuma iyaye, ku mutunta masu koyar da yayanku. Allah ya gyara zuciyarmu. Wanda yake kira zuwa ga Allah yana rayar da zukatan mutane da cusa musu shari'ar Allah, shi kuma Allah yana rayar da zuciyarsa da imani. Wal jaza'u min jinsil amal. Sakamako yana zuwa ne irin aikin da kai. In ka kyautata, Allah ya baka sakamako ainihin na kyautatawa. Ana ganewa ko? Yawwa. A wannan gaba kuma, in kai ba mai da'awa ba ne, ka taimaki mai da'awa. Idan Allah ya sa kai ɗan kasuwa ne, kasuwarka tana ja, kana samu, ka yi ƙoƙari ka samu wani malami ka ɗauke albashinsa. Misali, 15,000 za a biya shi, cire 15,000 zai maka wahala, sai ka yi asusun ₦500. Kullum kana aje 500, wata sun cika 15,000, sai ka ɗauka ka ba malamin. Idan lada 1,000 Allah ya bashi, kai ma dubun zai baka. Kuma Allah bai cirowa cikin dubun shi, Allah yana da taskar lada ba ta da iyaka. Kaga ka taimake shi akan me? Akan da'awa. Idan za a je wa'azin Izala baka da damar zuwa, kana da ɗan abin da zaka taimaka, ka taimaka a kuɗin mai. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, dan wannan da'awa dole sai da dawa. A ƙwarai kuwa, baka ganin yanzu an rage zuwa wa'azi? Imani yayi rauni, sannan kuma talauci yayi yawa. Kowane ya taimaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ko naddara Allahu mru'an sami'a minna hadithan. Allah ya haskaka fuska ta bawan da ya ji hadisi, ya ji magana daga wurinmu, fa ballagahu ila man lam yasma'hu, ya kai labarin ga wanda bai ji ba. Yake cewa farubba hamilu fiqhin laysa bi faqihin. Da yawa za ga mutum ɗauke da wani ilimi amma bai gane ma ilimin ba, shi ma ɗauke kawai yake da shi. Wa rubba hamil, wato hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Da yawa mutum kan iya ɗaukan magana, kan iya ɗaukan ilimi ya kai wani ya fi shi ganewa. Yanzu wannan zaman da muke yi, wani yana iya fi na gane abin da ake nufi, ko da bai ce komi ba kuwa.
Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, ba wai alama ba ce ta kafi kowa ya sa ka zauna kana koyarwa, ba haka abu yake. Da yawa mutum zai koyar da kai, shi ya koyar da kai, amma shi kansa in ya ga ka zauna kana koyarwa, ya san yanzu ka sha kanshi. An gane ai? Yawwa, ka san nan ne mutane ba su cika yadda ba. A mutum zai haifi ɗa, ɗan ya fi shi tsawo, kuma ya haƙura ɗan ya fi shi tsawo. Amma idan aka wayi gari ɗan ya fi shi karatu ko wani abu, sai ya ƙi haƙura, har yanzu yana kallon zami. Yawwa, ba kowane mai ilimi yake yadda almajirinsa yanzu ya fi shi ba, kuma da yawa almajiransu kan sha kansu, kuma shine alfaharin malami a ce almajirinsa ya fi shi. Idan almajirinka ya tsaya daidai ka, ai ba yi gaba ba. Ya kamata ya yi mai ya fi ka, shi ne alfaharinka. To kaji, eh, fakama wato yanzuru Allahu da'iyata ko a aka yanzuru ad-da'iyatu quluban nas, kamar yadda mai da'awa yake haskaka zukatan mutane shari'illahi, da shari'ar Allah, yanzuru Allahu qalbahu wa ruhahu ko wa wajahu. Allah yana haskaka zuciyarsa, Allah yana haskaka ainihin fiskarsa. Sufyanu ibn Uyayna yake cewa la tajidu ahadan min ahli alhadith, da wuya ka samu wani daga cikin malaman hadisi, illa wa fi wajhihi nazara, face fiskarsa akwai wani haske na musamman. Malaman hadisi, eh. To kaji, lidawati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan addu'a da Annabi, Allah ya haskaka fuskar wanda ya ɗauki maganar mu yana isar da ita. Yanzu kuma wasu yaƙar ma maganar suke, ko ba haka ba? Yawa, shi yasa yana da wahala ka ga ɗan tatsi ne ka gan shi da kwarjini. Da kaga fuskar ɗan tatsi ne, kaga fuskar ɗan daudu da fuskar mata, haka za ka gansu kaman mata, babu gemu. Kuma gemu ko ba hadisi ba, Alƙur'ani bai tabbatar da gemu ba? Alƙur'ani bai tabbatar da gemu ba? Yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Ya nuna maka Annabi Haruna yana da me? Yana da gemu. Idan kai na Allah ne, kai ma sai a same ka da me? To, ko ba haka ba? Amma yan tatsi ne, fiska kamar yan daudu, fiskar su kamar yan mata, ba haske. Amma ka duba malaman hadisi, da an nuno malamin hadisi, malamin sunna, kai ka san cewa wannan al'umma tana amfana da shi, yana haska ma al'umma. To shine babban malami Sufyanu ibn Uyayna yake cewa wannan addu'a da Annabi yayi wa ma'abota hadisi ko ma'abota yaɗa sunna, ita ce take haskaka fiskokinsu. Wa man marasa da'awata ila Allah azza wa jalla, wanda yayi gwagwarmaya ta da'awa zuwa ga Allah, ya alamu kaifa yazdadu biha al-iman, zai gane yadda imani yake karuwa. Gwargwadon dagewarka a da'awa, gwargwadon yadda Allah zai ƙara maka imani. A yi ta gwagwarmaya da kai. Ku lura, matasa masu da'awa, sai ka ga nan da nan mutum ya tsofi. Ba tsoho ba ne, rigima ce kawai. An gane ai? Nan a buge shi, ɗaliban shi su buge shi, iyayen ɗaliban shi su buge shi, duniya ta buge shi, nan a taro shi, abubuwa su yi mai yawa, sai ya tsofe kawai. Haka za a ga masu da'awa. To kaji, eh, wata ya bi alqulub, zukata kan rayu da wannan da'awa din. Eh, haka ne ko? Wa tattaribu min allamil guyub. Na karanta daidai ko? Mutum zai samu kusanci zuwa ga Allah masanin gaibu, wa gaffar dhunub, wanda yake mai gafarta zunubai. Fa nas'alullaha ta'ala Allah ya harimana min ad-da'wati ila dini. Muna roƙon Allah kada ya haramta mana damar yin da'awa zuwa ga addininsa. Wa sharafu bi da'atihi, da ainihin samun sharaf, ɗaukaka da yi masa da'a da ibadarsa. Wallahu al-muwaffaq, Allah shine mai datarwa. Don haka muna roƙon Allah azza wa jalla da ya datar da mu. Wannan da'awa da ake magana, da'awa, da'awa, ka yi ƙoƙari duk abin da ya shafi harkar da'awa a same ka a ciki, kuma ka zama ana yi da kai. In dai aka ce da'awa za a yi, a same ka a ciki kuma ka zama ana yi da kai. Ɗan agaji ne kai, duka ɗaya ne a wurin Allah. Mai jan baƙi ne kai, duka ɗaya ne a wurin Allah. Mai fassara ne kai, duka ɗaya ne a wurin Allah.
Littafi kake kawowa, ba bambanci. Ka dai yi aikin a same ka a ciki. Jama'a, muna gane wannan? Kuma kowa yana iya yin da wannan. Ko da ta hanyar yin rubutu ne a Facebook, ka riƙa rubuta hadisi ɗaya, annabi ya ce kaza. A hankali zai riƙa yaɗuwa. Jama'a, muna gane wannan? Abin zai ta yaɗuwa. Kada ka gaji, ka ɗauki abu guda ka ce shi kake so a gyara. Kullum kai ta magana kana kawo dalilai, Allah zai taimake ka. Akwai da'awa ta tau'iya, ta wayar da kan mutane. Kai aikinka shine wayar da kan matasa mahimmancin zama a masallaci don karatu. Yanzu mu nan masallaci ba a cike yake ba, to za ka ga masallatai da ke ƙasar Saudiya, kuma malami zai zo ya zauna yana koyarwa, malami na duniya, amma masallacin ba mutum biyar. Matasa na gidan bal, kallon bal, Larabawan nan. Kuma a masallacin har ɗan cincin ake bayarwa don jawo hankalin mutane da snacks. Idan aka yi karatu kamar na minti 30, sai a ɗan dakata, wasu matasa su shigo da wata irin riga da ke nuna alamu wani kamfani, a ɗan ba ku ɗan cincin da ɗan kayan twanɗe-twanɗe da kayan da za ku ɗan sha, ku ɗan rage, in ma yunwa za ta kore ka gida, to an ɗan ba ta tsoro. Idan kun gama cin wannan, malami na ɗaya nan naɗa littafin sai koma gefe, malami na biyu ya zauna. Amma sai ka ga masallacin ba al'umma. In an gama darasi na biyu a sake ba da. Yanzu da ana kawo fanke na zai ƙara cika ko cin, wallahi daga ƙara cika zai. Kuma abu mai tsada fa, daga kuma kamfani, kuma da abin sha duk a ba kowa. Wani ya ɗau nauyi don a jawo hankalin mutane. Littafi nawa ake so, wani zai biya, amma ba a zama. Wata rana da asuba mun fito gida za mu masallaci, na ga dandazon mutane, na ce wannan daga yana? Mu muna yin masallaci, su suna baro wurin, suna kowa yana yin cikin gari. Na ce waɗannan ba aka ci da gidan kallon ƙwallo kenan, irin wannan Arsenal mai suke yauwa cikin dare sun dawo wannan kalle-kalle. Haka wannan masifa ce, yana daga cikin gasul fikiri. Yanzu irin wannan aikin ba mu za mu iya yi ba, matasa ku za ku iya yi. Wa ka kawo masallaci? Ku karanta littafin wancan khutuba ta Muhammad Hassan wanda aka mayar littafi, ma za qaddamta lidinillah, me ya gudunmuwar da ka ba addinin musulunci? Ɗazu nake karanta wani ƙaramin littafi, ko yana nan ma? E, ɗan ƙaramin littafi gashi nan. Ina duba littafai ɗazu na kakaɓo shi, yana magana ne akan ƙisas, ana ganewa, wal himamu wa tumuh, ƙissoshi na himma, wasu mutane da aka samu himma, masu himma wurin addini, wa tumuh, masu kwaɗayi wajen ganin sun tara ilimi. A ciki kissa da ta bani sha'awa, wani yaro da ya koya wa baban shi qiyamul laili. Yaron ya kawo baban shi aya ta qiyamul laili, sai baban ya ce, "Eh, wannan annabi ne Allah ya farillanta mu qiyamul laili." Sai yaron ya ƙyale baban. Ana nan ƙarshen aya Allah ya ci ƙarshen sura ya karanta mai ya ayyuhal muzammil ne, qumil laila illa qalila, sai ya ce a wannan annabi kenan. To da aka zo ƙarshen aya, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, sai ce wa ta'ifatun min alladhina ma'aka. Sai ce, "Baba, su waye ta'ifatun min alladhina ma'aka?" Sai ce waɗannan sahabbai kenan. Sai yaron ya ce, "Baba, menene laifi mu yi koyi da annabi da sahabbansa?" Yaro ƙarami fa, a cikin wannan ɗan ƙaramin littafin. Saura wani ya zuwa ruwa. Jama'a, muna ganewa? Ɗazun nan na manta da littafin nan. Sai baban ya ce, "To daga yau za mu riƙa tashi muna ƙiyamun laili." Haka suke tashi suna yin ƙiyamun laili. Amma muna gane wannan? Kana zuwa masallacin nan ana karatu da kai, madalla da kai. Wa ka kawo? Abokinka. Shi yasa na ce muku zuwa da matanmu masallaci su saurari karatu ya fi ka je ka bata labari ta kama nan tana kallon kaman kana makanka campaign ne, in dai mace ce. Eh, amma idan a karatun ake karantawa, ta buɗe littafi, ka buɗe, karatun ya duke ka, Inda zai duke ka, ita ma inda zai buge ta ya buge ta, sai a wayi gari abin ya tafi daidai. Ana ganewa? Idan aka wayi gari mu kaɗai muke karatu, matanmu ba su yi, wallahi muna kullawa suna kwancewa. Wannan shine kuma abin da ke faruwa. Muna kullawa suna me? Suna kwancewa. To da haka wannan matsala ta da'awan nan ya kamata hankalin matasa ya dawo kai. Da'awar ƙauye, ƙauyuka, shiga me? Ƙauyuka. Waɗanda ba mu ba, ban so in kira sunansu, sun shiga ƙauyuka. ‘Yan ƙetare da kuma waɗancan, an dai gane ai, duk sun fi mu ƙarfi a ƙauyuka. Sannan sun fi mu ba da kuɗi a aikin. Eh, sun fi mu ba da kuɗi. Ana ganewa? Yau da zan ce mu riƙa tara wani abu, muna tura mutum biyu ƙauye, mu ba su kuɗin mota su je a madadinmu. Wani yana iya tashi ya ce, kai ne shugaban masallaci? Shi abin da ya damai ba addinin Allah zai sama ba, zan ƙwace mai girma. Haka malam bi isa lizalimi na badala. Tir da irin wannan ɗabi'a. Jama'a, mun gane matsalar? Sai aikin ya rushe. Aikin wasu za su yi su biyu, su riƙa zuwa ƙauye suna kiran mutane zuwa ga addini. Madadin mu cika mota a sha mai, a'a, sai mu ba su na mashin kaɗai su tafi su biyu. Misali nake kawai. An fahimta? A nan ƙauyukan Abuja. Yanzu ba magana ake ta girma na ko girman ka ba, magana girman wa ake? A nuna mutane girman Allah. So da haka wannan da'awa faɗinta ya wuce da kake tsammani. Akwai hanyoyin da'awa daban-daban. Yanzu wannan wasu ke sa kuɗinsu a buga don ɗalibai su amfana. Wannan ɗan littafi ne akan aikin haji. Bari ba malam ya taɓa shi ya ji inganci. Bismillah, ka ji ingancin littafin nan. Kuɗin da aka kashe aka yi littafin nan, duka masu yin wannan suna yi ne domin Allah ya biya su. Ba sa neman komi, duk kyauta ake ba. Ka duba ingancin littafi. Amma mu ba littafi a Kano za a buga shi wani lokaci sai kamar ni da ban gani sosai, saboda ba waɗanda suka ɗauki cewa buga littafi a karantar addini ne. Don haka kawai sai dai ɗan kasuwa ya buga. Allah ya gyara zuciyarmu. Ina kira ga matasa da Allah ya sa kuna da jini a jika, ku shiga cikin harkar da'awa a Facebook, ku shiga. Na sha yin wannan magana. Idan ka shiga cikin TikTok, wai ana cewa TikTok gidan 'yan iska, a ƙwarai kuwa, kuma gidan mutanen kirki. TikTok gidan 'yan iska, na yadda, kuma gidan mutanen kirki. Yawwa, yanzu TikTok, addini ya ƙwace TikTok. Kawai ka je ka buɗe shafi in baka da shi. Da ka ga bidiyon wani malami yana wa'azi, tura shi gaba, ingiza shi, ƙara aika shi, yi sharing, ka tura, ka baza, ka aika. Mutum ɗaya ya shirya ta hanyar ka yafi Allah, yafi a baka garken garken raƙuma. Mutum ɗaya ya gane dalilinka. Idan ka hau Facebook, da ka ga bidiyon malami yana wa'azi, yana karantar da sunna da aƙida, kai ma harba shi. Kaga yanzu datar ka da kake sawa ta zama data ta aikin Allah. Jama'a, muna ganewa? Ka ba da gudunmuwarka addinin Allah ya gaba. Yanzu ga munan ba mu wuce mu 200 ba misali muna sauraron karatu. Wani clip guda ɗaya in ka sake shi, sai mutum 100,000 ka za su kalla. Mutum 200,000 sun kalla, ba su fi mutum 200 yawa ba? To kai da ka aika shi, ka san iya inda zai je? Wannan aika wanda kai, ladarka tana nan tana tafiya. Hanyoyin da'awa suna da yawa. Allah ka sa mu ne za mu yi. Karatunmu na gaba za mu tashi ne a tarbiyyatul khuluqiyya, tarbiyya ta me? Ta hali. Idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.